Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Nuruddin kashi na 8. Ta sani wannan faɗuwar gaban ma baya rasa nasaba da tafiyar da Nuruddin zai yi, ji ta yi ana taɓa ta, sai kuma ɗora kai tsaye. Da sauri ta buɗe idanunta tana kallon Yaya Mina da take tsaye a kanta. Wai ke me matsalar ki ne? Tun safe na fahimci kina cikin damuwa. Murmushi ta ƙaƙaro cikin basarwa ta ce, ba komai Yaya Mina. Ke kika sani, kada Allah ya sa ki faɗa min. Amma ai ko makaho ya taɓa fuskar ki, ya san kina cikin damuwa. Amma da an tambaye ki sai ki wani cewa mutane ba komai. Ta yi maganar cikin jin haushi. Shigowar Hajara ne ya hana Nana magana. Yaya an ce a faɗa muku baƙon Yaya Mina ya zo. An ji, maza ɓace min da gani. Ta yi maganar cikin tsawa, da gudu ta fice ɗakin. Kai Yaya Mina, daga aike sai faɗa, cewar Nana. Baki jinta don ta rena mutane wai baƙo ne? Dariya Nana ta yi tare da miƙewa tsaye. Dama bata cire hijab ɗin da ta yi sallah ba. Tana saukowa ƙasa ita da Hajara suka ɗauki abinci da abin sha suka nufi falon Daɗi, wanda nan ne aka sauke su Nuruddin, yayin da bugun zuciyarta yake daɗa ƙaruwa fiye da ɗazun. Nuruddin suna zaune falon tare da Ahmad, san fuskar nan tasa babu annuri. Nana kaɗai yake tunawa, ji yake kamar ya mata wani gagarumin laifi, ji yake ya munafurce ta, ta tsare masa kanta, ya hana ta kula kowa, yana da tabbacin bayan shi ɗin ba ta kula kowa. Amma yau gashi shi ɗin ya zo wajen wata taɗi ba wai wajen Nana ba. Tabbas ya ci amanar Nana. Wai kai wannan shan murɗin na me? Ba filin daga muke ba, malam kawai ka sake fuskarka, kar ka sa amarya ta zo ta fara jin tsoronka. Idan kuma na kifa, ya yi maganar a fusace. Idan ka ƙi muna komawa gida zan faɗa wa baba malam. Komai Nuruddin bai sake cewa da shi ba, sai matsakin da ya yi. Hajara ce a gaba Nana na bayanta. A hankali Hajara ta tura ƙofar bakinta ɗauke da sallama. Nana ta sa ƙafarta yayin da zuciyarta ke ci gaba da bugawa. Nuruddin yana kan kujerar da take fuskantar ƙofar shigowa, sai dai idanunsa na kan waya, yana duba saƙonnin Facebook. Sallamar Hajara ta yi daidai da kiran da ya shigo wayarsa. Ganin ogansa ne ya sa ya yi saurin miƙewa, ya ɗaga wayar tare da barin falon, ya bi ta ƙofar baya, wanda ta nan ne suka shigo. Ita ce za ta kai ka harabar gidan. Ahmad ne ya amsa musu sallamar yana faɗin, Bismillah ku shigo. Ajiye kayan suka yi a gabansa, kafin daga bisani Nana ta ɗago fuskarta da murmushi ta ce da shi, Barka da wuni. Yawwa, barka ‘yan mata, kuna lafiya? Lafiya lau, ta ba shi amsa tare da miƙewa tsaye tana faɗin, Yaya Mina tana zuwa. Oke to ba damuwa, muna godiya sosai. Hajara ta gaishe shi, suna fita Nuruddin yana dawowa. Kai abokina, kaga wata da ta zo kyakkyawa zubin Larabawan Sudan? Kai, ta haɗu fa, ina ga yayar tata, ko ƙaramar fa ta haɗu. Ga dukkan alamu gidan kyau ka zo kana ta wani shan ƙamshi. Na dai san dukkansu ba su kai my queen ba. Idan ka ganta dukkan da kake gani dushewa zai yi. Ita ɗin ta musamman ce Alaji. Cikin taɓe baki ya ce, ba zan iya gane hakan ba tun da ban ganta ba, so na gani. Kawai ka sake jiki, baba malam ya yi maka gata, ga kyau ga kuɗi. Dogon tsaki ya ja ya ɗauki wayarsa yana chat, ba tare da ya sake ce da Ahmad komai ba, shi ma bai bi ta kansa ba, ya mayar da hankalinsa kan TV yana kallon tashar Larabawa, yana kurɓar kunun ayan da Nana ta haɗa musu, sai lumshe idanu yake dan garɗi. Cikin gidan kuwa Mina ta sa Nana gaba, sai dole ta zo ta raka ta, ba za ta iya zuwa ita kaɗai ba. Oh yaya Mina, gaskiya ki tafiyar ki, ni bacci nake ji. Ta yi maganar tana gyara kwanciyarta kan gado, tare da rufe rabin jikinta da bargo. Mina ta janye bargon da masifa tana faɗin, sai fa kin zo mun tafi yarinya, gara ma ki wartsake. Momi ce ta shigo ɗakin tana faɗa, wai Mina mai kike ne har yanzu baki fito ba? Kin bar su suna ta jira? Cikin shagwaba ta ce, Momi yanzu fa zan fito. Nana ce ta zo mu tafi ta yi kwanciyarta. Ke wannan jibgegiyar budurwar ce za ta miki rakiya wajen taɗi? Maza tashi ki tafi, ba na son shirme. Cikin turo baki da shagwaba ta ce, ni dama momi ban ce zan je ba, ko kin ce ma ba zuwan zaki ba. Shiru Nana ta yi tare da juyawa, ta ba su baya tana jin haushin an ce da ita jibgegiya. Ba dan Mina ta so ba ta fito, ta nufi falon Daɗi. Kai ni fa wallahi na fara gajiya, ta wani bar mu muna ta jiranta sai ka ce wasu yaranta? Haba, wai ta daɗe bata fito ba ashe? Kai ka san ba ganewa zan yi ba ina kwasar ganima haka. Gaskiya idan baka ci girkin nan ba, daɗi ya barka alaji. Takaici yasa Nuruddin bai ce da shi komai ba. Sai ga Mina ta ƙaraso, bakinta ɗauke da sallama, da fara'a Ahmad ya amsa mata yana faɗin, barka da fitowa gimbiyar mata. Bata san sanda ta murmusa ba, tare da yin ƙasa da kanta.
Kujerar da take ɗan nesa da su ta zauna. Cikin ladabi ta gaishe su, Ahmad dai ne ya amsa. Jin Nuruddin ya ƙi yin magana, cikin dabara ya taka masa ƙafa da ƙafarsa. Cikin ƙasa da murya ya ce, "Allah duk abin da ka yi faɗa wa Baba Malam zan yi, gara ma ka sake ku yi magana." Hararar ƙasan ido ya kai masa. Ya ɗago yana kai dubansa wajen da take zaune. A ransa yana faɗin, ba laifi, ita ma ɗin kyakkyawa ce, sai dai fa komai na my queen daban ne. Kina lafiya? Ya yi maganar cikin sanyin murya. Lafiya lau. Ta amsa tana kallonsa a fakaice yanda ba zai gane ba. Gaskiya kyakkyawa ne. Allah ya sa dai shi ne zaɓin Daddy. Maganar Ahmad ta tsinkayo yana faɗin, to alhamdulillah, na dai san tun kan zuwan mu an maki bayani. Kin san me ya kawo mu gunki. Ni dai sunana Ahmad, aboki ɗan uwa ga mijinki Nuruddin insha Allah. Wannan kuma, ya nuna Nuruddin da ɗan yatsa kafin ya ci gaba da magana. Shine Nuruddin kuma shine gwanin naki. Ko da yake bari kar na ci masa albasa, gara na bari ya yi magana da bakinsa. Ba ƙaramin haushi Ahmad ya bashi ba, bayan da ya iya dole ya karɓi maganar da faɗin, to ai duk abin da zan faɗa kin riga da kin sani, kamar da yadda na san kin ji a bakin Daddy. Fata na Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, kuma ina fatan ba wata matsala a wajenki, ma'ana na maki, saboda kin san lamarin aure babban al'amari ne, tun kafin ai ya kamata akwai fahimtar juna da kuma amincewar juna saboda samun zaman lafiya a cikinsa. Kin ga gara tun wuri na san irin matsayina a wajenki. Idan har kuma ban maki ba, kar ki wani ji nauyi ko kunya, ki faɗa min zan fahimce ki. Ya yi shiru yana kallonta. Allah Allah yake ya ji ta ce tana da zaɓinta, bai mata ba, sai dai kash, amsar da ta bashi akasin hakan ne. Tun da har Daddy ya kawo ka a matsayin wanda ya aminta da ya zama abokin rayuwata, to ni ma ban da ja akan hakan, saboda ina da yaƙinin alkhairi ne a gare ni, ba zai taɓa yi min zaɓin da zai saka ni kaico ba. Komawa ya yi jingina bayansa da kujera, yana murmushin dole, yayin da a zuciyarsa yake ji kamar ya yi ta dukanta don haushi. Ahmad da ƙyar ya iya ƙume dariyarsa, domin tun fara maganar abokin nasa ya fahimci ina ya dosa, sai dai kuma yarinyar ta masa bazata. Sun ɗan jima suna fira, wanda kusan duk firan Ahmad ne ke janta da shi. Da za su mata sallama, Ahmad ya bata tsarabar da suka mata, tare da yi mata sallama. Kan mashin ɗin Ahmad suke suna tafiya. Tun bayan fitar su gidan Ahmad ke kwasar dariya, yana wa Nuruddin tsiya, shi kuma komai bai ce da shi ba, don takaici. Kana ji abokina, kawai ka kwantar da hankalinka, ka karɓi wannan zaɓin hannu bibbiyu. Ita da take mace ma ta amince ba tare da ja ba, me yasa kai namiji zaka wani ja? Kuma dai yarinyar nan kyakkyawa ce, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ga kunya da tarbiyya, a maganganunta kaɗai zaka fahimci natsuwarta da kuma hankalinta. Ni wallahi ban ga abin ɗaga hankali a nan ba. A gama naku bikin, ni kuma a dawo kan nawa. Kaga a matsayinka namijin yayarta kuma ɗan uwana, sai ka yi ruwa ka yi tsaki. Ni a bani mai zubin Larabawan Sudan. Ya yi maganar yana dariya. Allah ya yaye maka idan ciwon dariya ne ya same ka. Amin, ya yaye mana gaba ɗayanmu. Ko da ta shiga iyayenta dukkansu suna falon ƙasa, har nanar da ta ce da ita bacci take ji, ta sauko ƙasa suna fira. Dan ta kasa bacci, sai juyi take tana jin zuciyarta ba daɗi. Hakan ya sa ta sauko ƙasa ta zauna suna fira. Zama Mina ta yi kan kafet kusa da Nana, tana zungurarta da ƙafa ta ce, "Baccin kenan?" Dariya Nana ta yi tare da karɓar ledan hannun Mina, tana faɗin, "Yaya Mina, me kika samo mana?" Nana, kin fiye rawar kai, daga zuwanta sai ƙwatar leda? Cewar Momi tana hararta. Nana ta ajiye ledar kamar za ta yi kuka, tare da mayar da idanunta kan TV. Ta rasa me yasa Momi take yawan kyararta. Komai ta yi in dai Momi na wajen sai ta ce ba ta yi daidai ba. Hajiya ce ta shafa kan Nana tana faɗin, "Ɗiya ta, ɗauke ki duba, ƙyale Momi, kin ji?" Murmushi ta yi wanda bai kai ko ina ba, ba ta son musu da Hajiya, amma da ba za ta duba ba. Ɗauka ta yi cikin sanyin jiki ta zazzage kayan. Turare ne guda uku masu ƙamshi da tsada, sai kayan kwalliya masu tsada. Momi ta ce, "Masha Allah, shi kuwa daga fara zuwa har da kashin kuɗi haka? Gaskiya sun yi kyau, Allah ya sanya albarka, Allah ya nuna mana lokacin bikin." Mina ta yi sauri ta bar wajen ta haura sama. Nana ma tashi ta yi, za ta bi bayan ta, Hajiya ta ce, "Kwashe kayan ki mayar cikin leda, kafin daɗin ku ya dawo." Komawa ta yi ta mayar da kayan cikin leda, ta bawa Hajiya. Hajiya ta ce, "A'a, ni kan me zan yi da su? Bawa uwarta." Momi ta kaiwa, tana karɓa ta masu sai da safe, ta haura sama. Momin yara, ki daina yawan yi wa Nana faɗa, hakan zai sa ta fara jin ba daɗi a ranta, har wani tunanin ya zo ya shige ta. Yaya rawar kanta ne na ga yayi yawa, amma shi kenan an daina tun da ba kwa so. Ta faɗa tana dariya. Ke ma dai kawai kin faɗa dai, amma Nana duk gidan nan ba yaron da zai nuna mata natsuwa, har yayarta kuwa. Nan kuma dai kin faɗa ne kawai, ba yarda zan yi ba, ko ki yarda ko kar ki yarda kowa ya san gaskiya.
Ta yi maganar da murmushi a fuskarta. Ko da ta shiga ɗakinsu ta samu har Mina ta shirya, cikin kayan bacci ta kwanta, kwanciya ta yi kusa da ita. Mina ta jiyo tana kallon Nana fuskarta da murmushi ta ce, "Ƙanwata, kin san wani abu?" "A'a yaya Mina, sai kin faɗa." "Wallahi na gode maki, na kuma ji daɗin shawarar da kika bani, dan da na yi wa Daddy buri, da tuni na yi wa kaina sakiyar da ba ruwa." Cikin mamaki Nana ta ce, "Kamar yaya ya Mina?" Baki gan shi ba Nana, ya haɗu. Ga kyau ga cikar zati, ko muryarsa daɗin sauraro ne da ita." Dariya Nana ta yi kafin daga bisani ta ce, "Wannan koɗawa haka yaya Mina, ga dukkanin alamu dai ya tafi da zuciyarki. Kina ganewa ƙanwata, na kamu da sonsa sosai, kuma fa so ba na wasa ba." Dariya Nana ta yi tana faɗin, "Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa abokin rayuwarki ne na har abada. Amin ƙanwata." Daga nan suka shiga shirin bacci, kowannensu zuciyarsa cike da tunanin Nuruddin, har bacci ya yi awon gaba da su. Jaji Military Cantonment aka tura su, wanda yake tsakanin Kaduna da Zaria. Duk tarin aikin da ke gabansa, hakan bai hana sakewar Nana ba. Ɗaya ɓangaren kuma yana jin zulumin yadda zai faɗa mata maganar aurensa. Ba a Jaji kaɗai ba, ana yawan tura su Maiduguri, Katsina da kuma Zamfara, inda ake yawan faɗace-faɗace. Sam bashi da lokacin kansa, bare har ya samu ya leƙa gida. Gashi Nana bata da waya, babu wata hanya da zai ji labarinta. Ya kira Malam Nasir ya faɗa masa an masa hutun babbar sallah. Sosai ya ji ba daɗi, yana matuƙar jin kewarta. Bai sake jinsa cikin damuwa ba, sai da suka yi waya da gida, Baba Malam ke faɗa masa an saka bikinsa bayan sallah da sati 2. Sati 3 kenan ya saura. Ba ƙaramin juriya ya yi ba da bai yi kuka ba, amma ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Duk yanda ya so ya sallah gida, hakan ya ci tura. Sai ana saura sati 1 biki, aka bashi izinin zuwa, kuma sati 2 suka bashi. Ya dawo cikin farin ciki da ɗokin ganin Nana. Da yamma ya isa, bayan ya gama gaisawa da iyayensa da kuma yayyensa mata da ya samu sun zo, ya koma ɗakinsa. Wanka ya shirya cikin ƙananan kaya. Duk da ya yi rama, hakan bai hana sirrin kyansa fitowa ba. Bayan ya gama shirin ya kwanta kan katifa, yana jin zuciyarsa ba daɗi. Tunawa da ya yi suna na lokacin komawansu hutu bai yi ba. Kira ne ya shigo wayarsa, yana dubawa ya ga Ahmad ne akan layi. Daga kiran ya yi, "Kaga ango mijin amarya, har ana fara jiyo ƙamshin fa. Kai faɗan iska ne, ya kana gari ne?" "Eh, jiya na dawo. Alhamdulillah, ai yanzu aikin kuma ya dawo cikin Kaduna. Na huta da yawo tsakanin Kaduna da Zaria. Kana gida ne na shigo? Ya kamata a ce mu fara shiri. Lokaci na ƙurewa. Duk da dai na je har wajen Amina mun yi magana da ita, da kuma ƙawayenta. Wai tsiya ma, kana kiranta kuwa?" Lumshe idanunsa yayi yana tunanin tunda aka bashi lambar ta sau biyu kawai ya iya kiranta. Kawai dai ya faɗa mata yanayin aiki ne yasa bashi da lokaci sosai. "Eh, Allah ya sa, dan na san halinka. To tunda ka san halina, miye na tambaya ta? Kai dai ka sani ni ba zan yi faɗa da ango ba. Gani nan yanzu zan zo na same ka. Allah ya kawo ka lafiya." Yana gama faɗa ya kashe kiran, yana yin tsaki. Ɓangaren amarya shiri na musamman Momi take wa Mina. Daddy ya yi mata odan kayan ɗaki daga ƙasar waje, sai kayan fitar biki da ya yi musu gaba ɗaya gidan. Sai dai nata na musamman ne. Ana saura kwana 6 biki aka kawo kayan lefe set biyu, kaya ne masu kyau da tsada. "Wai ni wannan ramar duk ta meye ne Nuruddin? Kai ba mace ba bare na ce fargabar barin ina ne ya sa ka rama." Yayarsa Rahama ce ta yi maganar da zolaya. Dariya ya kafin daga bisani ya ce, "Dama yaya mata ne kaɗai suke fargaba? Ai har maza ma." "Ba wani har maza, dama ai maza sun saba tafiya su bar gida tsawon lokaci. Saɓanin mace da koyaushe tana gida tare da iyayenta." Cewar yaya Ummi da ke zaune tana gyaran kayan miya. Suhaima ce ta shigo gidan da sallama. Zama ta yi kan tabarma tana faɗin, "Wash, gaskiya tela ba su da alkawari. Sai da na jefa na masa masifa kafin ya ɗauko ya fara yankawa. Wai bai gama ɗinkin ba kenan?" "Yaya Ummi, ina zancen gama ɗinki? Yankan ma yanzu na bar shi yana yi. Ya dai ce na dawo zuwa mangariba na karɓo. To, Allah ya sa zai cika mana alkawarin. Dolensa ma, barazana na masa da idan na zo bai kammala ba, zan kawo masa sojoji, kuma ya san yayana soja ne." Nuruddin da yake sauraron su ya ce, "Lallai yarinyar nan, wato takama kike yayanki soja ne. Duk ranar da kika jawo magana, ban ma san ki ba ki sani." Yaya ai ba ma za ka yi ba, dan inna ba za ta bari ba. "Shikenan, ki gwada ki gani." "Yauwa yaya, kuɗi nake so, ban ƙarasa sayayya ba." "Inna, Allah wannan autar taki ‘yar ojoro ce. Kwana ɗaya da dawowa ta sai da ta karɓi kuɗi a hannuna, amma yanzu kina ji wai na bata wasu. Idan na yi wasa gaba ɗaya aljihuna sai ta wawashe." Inna da take bakin famfo tana wanke lallen da ta yi ta ce, "Ba wani ojoro, kawai ka bata. Allah ne ya nuna mata, abinda na ɗan lokaci ne?" Ahab, in dai inna ce ai sai dai ta ce a bata. Ni ma sai da ta wawusa a wajena shekaran jiya.
Cewar Yaya Rahama, cikin shagwaɓa ta ce, "To wai ni ɗan abin da na karɓa duk kuna ta min gori? Idan kin ji haushi ki yi zuciya, ki daina karɓa." To ai ni Yaya Ummi zuciyar ce ma ban san a ina take ba. Dukkansu suka kwashe da dariya. Nuruddin ya ciro kuɗi masu yawa ya bata yana faɗin, "Na dai san waɗannan komai zaki za su ishe ki." Karɓa ta yi tana murmushi ta ce, "Na gode yaya na, saura Yaya Balarabe ya bani kuɗin manni idan mun je dinner." Wani irin dum ya ji zuciyarsa ta yi da ya ji ta ambaci yayana. A ina zan gana na? Tambayar da yawa kansa kenan, sai dai babu mai bashi amsa. Miƙewa ya tsaye yana faɗin, "Inna, ni zan fita sai na dawo." To Nuruddin, yawwa, tun dawowarka kuwa ka samu zuwa wajen Amina? Eh inna, mun je sau biyu. Ka kyauta. Sa kai ya fice, ƙofar gida ya tsaya kan wani benci ya zauna. Wani tunani ya zo masa, mai zai hana ya sa Malam Nasir ya bincika masa adires ɗin gidan su Nana? Sai dai sam baya so ya karya mata alkawari, ya fi so ya je gidansu da izininta. Gashi har a yi bikin nan a gama ba za su haɗu ba. Me yasa bai faɗa mata ba tun kan ya tafi? Kansa ya ji ya fara sara masa. Hakan ya sa ya tashi ya shiga gari. Nana duk da bata samun wani zama sosai saboda hidimar biki, hakan bai hana ta jin tsananin kewar Nuruddin ba. Sai take jin haushin kanta me yasa bata bashi adres ɗinta ba, duk kuwa da nacin da yake mata. Tana matuƙar son ta gan shi, sai dai sam babu damar hakan. Allah Allah take hutunsu ya ƙare, su koma makaranta. Zaune suke bayan gida ana masu zanen filawa. Wayar Mina ce ta yi ƙara alamar ana kiranta. Gashi hannunta duk lalle ne. Mina ta kalli Nana da ake zana mata a ƙafa ta ce, "Nana, tunda ba a yi wa hannunki ba daga kiran ki kara min a kunne. Din ne akan layi." To yaya Mina, daga kiran ta yi ta kara mata a kunne. "Kina lafiya?" "Lafiya lau, ya aiki?" "Alhamdulillah, akwai kaya da Ahmad zai kawo maki anjima, su ne za ki sa wajen dinner. Sannan kuma idan kina buƙatar wani abin da kike buƙata, ki faɗa masa zai baki." Cikin murmushi ta ce, "Godiya nake, Allah ya ƙara buɗi. Gaskiya alhamdulillah, duk abin da muka buƙata Ahmad ya kawo mana. Shikenan ba damuwa. Abubuwa sun min yawa ba zan samu damar shigowa ba, sai dai ko zuwa goben. Allah ya nuna mana." Sallama suka yi, ƙawayen Mina suka fara faɗin, "Wai shi angon nan naki rowarsa ake mana ne, da ko a waya mun gagara jin muryar shi, bare gani da ido? Tab, wai na haɗa ku ta waya? Lallai ma, da sauranku. Murya mai daɗin ce zan yi sake ku ji, to ku jira." Cikin shewa Zakiya ta ce, "Ikon Allah, daɗin abin da ya muma da namu. Ga dukkan alamu dai bai da daɗin muryar ne, kuma mummuna ne, shi yasa ba za a bari mu gan shi ba. Ko dai mai za ku faɗa sai dai ku faɗa, amma ba za ku gan shi ba. Ranar dinner ma niƙab zai saka." Dukkansu suka yi dariya. Nana ma darawa ta yi tana mamakin kishi irin na Yaya Mina. "Dan Allah Zakiya, ke da Nafisa, tunda an gama maku ku je ku karɓo min sauran ɗinkuna na. Har ɗinkin Nana da za ta saka ranar dinner ban karɓo ba." "Oke, ba damuwa. Dama akwai sayar da bamu ƙarasa ba, kin ga sai mu biya har kasuwa." "Eh, ni sam na ma manta. Nana, ɗauki wayar nan kira direba ki faɗa masa ya kai su." To, bayan fitar su Nana ta dubi Mina tana faɗin, "Yaya Mina, duk kayan da Daddy ya mana, Hajiya ma ta ɗinka min, kuma sai da kika kai wasu? In ban da abinki Nana, dama tufafi suna yawa ne, so nake ƙanwata ranar aure na ta fita daban da saura." Murmushi ta yi cikin farin ciki ta ce, "Na gode Yaya Mina, Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a masu albarka. Allah ya riƙe maki zuciyar Yaya Din, daga ke ba ƙari." "Wow, amin, gaskiya ƙanwata kina da kyauta ta musamman. Irin wannan addu'a haka ta musamman." Mai lallen da wasu da suka zauna duka sai da suka dara. Washe gari aka yi wankin amarya a Ibn Planners. ‘Yan uwan Nuruddin kaf sun tafi. Sosai bikin ya ƙayatar. Suhaima tun ganinta da Nana ta manne mata. Kallo ɗaya ta mata ta ji ta kwanta mata a rai. Cikin ikon Allah jininsu ya haɗu da na Nana. Duk inda Nana ta sa ƙafa Suhaima na tare da ita. Ƙarfe 10n dare taro ya watse. Washe gari aka yi walima a harabar gidansu. An yi rabon abubuwan biki, kowa sai son barka yake. Suhaima duk ta bi ta dami 'yan gidansu da zancen Nana. Matar Yaya Balarabe ta dube ta tana faɗin, "Wai Suhaima, ko dai gidan zaki koma da zama? Wannan Nanar duk kin bikin dame mu da zancenta." "Kai Anti Fauza, ke ma dai kin san yarinyar nan akwai shiga rai, ga kyau da iya ɗaukar wanka. Mun shiga uku, wannan da namiji ce da mun banu." Cewar Yaya Rahama. Dariya aka sa, shigowar Nuruddin ce ta sa aka tsagaita dariyar. Yaya Balarabe ya ce, "Me ake wa dariya ne? Har waje ana jin ku." "Yaya, Suhaima ce mai abin dariya. Tun da ta ga kanwar amarya shikenan ba ita ba, ko mu ba mu huta da jin labarinta ba." "Yaya, Allah ko kai ne ka ganta za ka yi santin kyanta. Yaya Nuruddin da ma na ka zaɓa, Allah ta fi amaryar kyau. Amma fa ita ma amaryar akwai kyau."
Jin ta ambaci Nana ya sa ya zauna kan kujera, ba shiri tare da lumshe idanunsa. Gaskiya zai so ya ganta, ko don sunan nanarsa da take da. Sam hankalinsa baya kan firarsu, tunanin Nana yake, ina zai samu ya ganta kafin a ɗaura auren nan. Tambayar da yake yawan yi wa kansa kenan, babu mai bashi amsa. Ranar Asabar ƙarfe 2 na rana, dubban jama'a suka shaidi ɗaurin auren Amina da Nuruddin. Farin ciki kamar mai a wajen Mina. Ɓangaren ango kuwa sam ba za ka fahimci me a zuciyarsa ba. Sai gaisawa yake da jama'a fuskarsa cike da yalwar fara'a. Nana tun da aka fara bikin nan sam kuzarinta ya rage. Ranar Asabar tun safe ta tashi da matsanancin ciwon kai, ko kafin ka ce mai zazzaɓi ya rufe ta, can uwar ɗakin Momi ta kwanta don ya fi sauƙin jama'a. Yaya Mina sosai ta damu da ciwon Nana, duk sai ta ji bikin ya fice mata a rai. Magani ta karɓo mata wajen Hajiya, ta bata ta sha. Ba a jima ba bacci ya yi awon gaba da ita. To ni ma dai wannan baccin yana so ya yi awon gaba da ni, don haka a nan zan dakata. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba don jin ci gaban labarin. Ku mu huta lafiya.